إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنورة تأتي لنا بالزبر. الحمد لله، muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kamu wannan unguwa mai albarka inda muke zaunawa muna tattaunawa cikin wannan babban janabi mai girma dari a gurin Allah, wanda in dai bawa yana so ya zauna lafiya, da musulmi ake magana. In dai musulmi yana so Allah ya masa promotion, ya ɗaga aikinsa, ya zama mumini, to kai kanka hisabi, yaya kadarin manzan Allah yake a wurinka? Domin ba kowane musulmi ne mumini ba, amma dukkanin mumini musulmi ne. Kuma ba kowane mumini ne muhsini ba, kuma dukkanin muhsini mumini ne. To in dai mutum yana so ya ɗaga daga cikin muƙamil Islam ya tafi muƙamil iman, to wannan janabi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce amsa. Shi yasa mai gabatarwa wanda ya gabatar da ni ya ce kullum in za mu zo gurin maulidi, mu babban sadakin da za ka ba mu ba wai ka ba mu kaza da kaza ba, a'a, in ana faɗin manzan Allah ka yi shiru. So da yawa in muka je wuraren maulidi muka ga ba su da nutsuwa, to ba ma sake zuwa gaskiya, saboda mu ne 'yan maulidi, kuma mu muke magana akan hatta 'yan taci barkatai da sunan maulidi, ko da zagayen takuta, ko da wani abu, ko a gurin maulidi a zo ana taɓar gaza. Ba mu yadda ba kuma ba mu yadda ba. Mun ga kuma irin wannan, ba ma sake zuwa, saboda mutane suna zurfafawa akan sai sun gayyace mu. Mu kuma mu zauna a gida mu shagalta da salatul fati da hidima ga janabin annabi da karanta alqur'ani, ya fi mana alhairi da mu zo muna faɗin manzan Allah ana hayaniya. Saboda haka ina jin hankali, wannan maulidi na ɗan daɗe ban zo ba, kuma an sa an ɗaga, an sa an ɗaga. To ba wani abu za mu faɗa sabo ba, abu ne wanda an karrara, an karrara, an karrara. Ko maulidi ba da aka yi muna Gwammaja, ga irin sai Bashir, ga irin su Malam Abdullahi Uwaisu, ga irin su Shehu Malam Tuhami da sauran sadatu, irin su Malam suka yi rage salga. Nake ci da aka ce a karanta Faidar Ahmadi, a taƙaice a karanta. Na ce babu wani abu da za mu faɗa sabo, amma dai muna godiya ga Allah, daga mallakar hankalinmu mun lissafa shekaru 30 ba mu fashin maulidin gidan Shehu Man Tijjani ba. Ba mu samu Shehu Man Tijjani a raye ba, amma dai alhamdulillah mun samu Halifa Ismail, Allah ya da masa rahama. Khalifa Malam Ismail baya ganin zarau sai ya tsinka, har ma'ana baya ganin kuskure cikin 'yan Tijjaniya ko masu intisabi da faiba, ko kai waye, ko kaso ko kaɗi. Shi dai kawai zai gaya ma ga manufa kawai, in ka ga dama ka dawo, in ka ga dama ka bari. Shi dai ya yi nasa aikin. To gaba ta wuce, in ji wani mawaƙi yana gaba ta wuce baya adda saura. Yanzu mu da muke cikin wannan makaranta ta maulidin manzo Allah, mu ne ya kamata mu daɗa taka tsantsan, saboda akwai 'yan shigogo, akwai 'yan tace barkatai ƙwarai da gaskiya cikin harkar nan ta maulidin manzo Allah. Amma abinda mu aka koya mana, mu zauna mu karanci kissar haihuwar manzo Allah. Muna karanto littafin Faidal Ahmadi, wanda a yanzu wasu munafukai suke ta ƙalubalanta akan wannan lamarin. Abin mamaki, abin dariya, abin dariya, yaro ya tsinci haƙori, wai ka zo ka ce kana ƙalubalantar a karanci Faidal Ahmadi a gurin maulidi. To me maulidin? In ka cire Faidal Ahmadi, me maulidin?
Ya za a yi mutane su gina gidansu da kansu, su yi ɗakin, su yi bene, su yi fenti, su sa AC, su sa fankoki, su komai. Kawai sai ka zo ka shiga kana shan inuwa, sai ka ce kuma ai duk wannan abun kuma ma ba ma shi ba ne. Inuwar su ba kake ci, sanda aka yi abun ba kai. Duk wani wanda ya kwaikwayi harkar maulidi da modernizing je irin wannan daga Shehu Ibrahim, sai kuma ɓangaren almajiran Salgawa ga ma a tare da su. In ka ce almajiran Salgawa, kana magana irin su Shehu Tijjani, irin su Shehu Malam Atiku, irin su Malam Kafanga, irin su Shehu Mai Hula da sauran sadatu na garin nan. Har kwanan nan ma ina jin wani a cikin yan uwa, abin mamaki, na san zai ji wannan saƙon, da ya sha tafi ƙarfin sa yake cewa hatta Malam Sargan ma a gidan sai karatu. Haji ƙarya. To wai in ka faɗi irin wannan da'awa, me fa'ida? In ka yi da'awar sharaftaka ko irin waɗannan abubuwa na buge da ake ta yi a yanzu, daga nan kuma sai me? Mun ji ka faɗi kaza, daga nan kuma sai me? Bacci ke nan fa, ƙarya ta ƙare. Magana ce ta da'awa. Ita ko da'awa na sha faɗa. A to yanzu muna da wani abu da ake kira kafu kaza. Da ka tambayi yaron Kano ya san me ake kira kafu kaza. Kafu kaza wani kuli-kuli ake dakawa a sa ɗan magi a barbaɗa, sunansa kafu kaza. Kaga kafu aka ce, to ya fi kaza kuwa? Riƙe kafu kaza kamar kazas. Sannan akwai kafu zabo, wani magi ne ake barbaɗa ce kafu zabo. To riƙe kafu zabo kamar zabo. Saboda haka yan uwa, maulidi na Sayyidul Wujudi, bari da tattaro hankalin yana kissanta mana haihuwar manzan Allah. An haifi manzan Allah tsarkakakke, ya zo yana mai sujjada. Sai da Amina ta ga abubuwa, wa mara adu min ajab, Aminatu hina nasab sababatan summa qatarab bi sajratil mubtahili, kama tadalla zuhru kama tara al-qasaru, laha wa halal kasaru, ji Malam Sama'ila Halifa, laha, amma a cikin nuskokin mu fihi wa halal kasaru ne. Malam Sama'ila Halifa, laha wa halal kasaru bi sanamil mujaddali, wa ghabatil biharu wa jaffatil anharu min ajalihi, wan naru qad tufi'at min khajali. Aje na cewa qad manna dhul ikhwani bi afdalir rijali fi afdalil layali bil baladil mufaddal. Babban baiwa da Allah ya yi mu'mine, laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan. Manzan Allah kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana mai sujjada, kuma yayi kalmar shahada, ya ɗai kansa zuwa sama, rafi'an ra'sahu, wa fi zalika rafa ila sudat kull ila kulli sudadin ima'u, inji Shawul Busiri mai Amziya. Manzo Allah yayi sujjada daban yake sallallahu alaihi wasallama. Bayan irin abubuwan da sai da Amina ta ji manzan Allah yana ciki, zuwan annabawa, manzanni, kowane annabi ya zo a bisa darajarsa da matsayinsa, amma ta ce kai wane ne? Annabi manzo ice ni ne wane, zallar sunansa, saboda tana ɗauke da sayyidul khalqi ajma'in. Manzo Allah kenan. Yayi atishawa da aka haife shi, kuma yayi alhamdulillah, kuma mala'iku sun ce masa ya rahamukallah, shamma taduhu da amlaku in waba anhu wa shafanna bi qawli hashifa'u. Mala'iku sun gaida manzan Allah a yayin da sai da Amina ta haife shi, wa shafatna bi qawli hashifa'u. Shifa'u wanda take mahaifiya ce ga sahabin manzan Allah Abdurrahman bin Auf, wannan wanda addu'ar manzan Allah ta bi shi, da Allah da manzan Allah ya masa addu'a ya zama buluniya, sai da ya zama buluniya Abdurrahman dan Auf saboda addu'ar manzan Allah. Bayan Abdurrahman dan Auf ya rasu, dinarai aka dinga kwakulowa ma a cikin gidansa, zinari aka dinga kwakulowa a gidansa saboda addu'ar manzan Allah. To mahaifiyar wannan sahabi ta ce ita ji lokacin da mala'iku suka yi manzan Allah ya ramukallah, saboda a lokacin tana daga cikin ungozomomi, ita ce babbar ungozoma a Makka a wannan lokaci. Ta ji manzan Allah ya yi atishawa, ya gode wa Allah, mala'iku sun gaida shi. Daman kwa shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ai gaba ɗayan halitta khadiman manzan Allah ne, tunda in an ce mala'iku, ai babban jagoran mala'iku gaba ɗaya dai mala'ika Jibrilu. To mala'ika Jibrilu babu inda yake waɗari, babu inda yake waɗari In an ce waɗari, wala Allah an manta da waɗari, maganan masaka ne suke maganar waɗari. Wani abu ne aka sa zare a jikinsa, a yi masa kwarkwaro, a kai a kawo, a kai a kawo, akwai a kai a kawo, wani akai goro, akwai mari. To shi waɗari ɗaura shi ake a inda za a yi tariya, sai dinga wurgawa haka. To mala'ika Jibril babu inda ya dinga shawagi yana sauka irin Madinar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka idan mala'iku sun gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to daman wani abu ne wanda Allah ya ajiye su akan haka, domin su khadimai ne na manzon Allah. Saboda haka akwai Sayyida Safiya yar Abdul Muttalib, ita ma ta ce ta ga abubuwa da yawa da aka haifi manzon Allah. Ta zo ta duba ta ga namiji aka haifa ko mace aka haifa, sai ta sami manzon Allah da kubulu, kamar yadda tsohuwar Hausa take, muna kiran abin shayi a yanzu dan a gane. Annabi sallallahu alaihi wasallama da shayin kumfe ku ne yazo. Sai da Safiya ta ce sai na zan sa masa lifafa kamar tawul da ake sawa 'yan jarirai, sai na ga a kafaɗarsa kusa da tago na ga tambarin annabta a jikinsa, an rubuta fa innaka mansurun tawjaha shita. Sannan ta so ta wanke shi, sai da Safiya ta ji ane mata magana ta hatif. Abinda ake kira hatif, ka ji magana ba daga sama ba, ba daga ƙasa ba, ba daga kudu ba, ba daga arewa, magana kawai ake ma ana yake Safiya. Safiya yar Abdul Muttalib kenan, amma ce ta manzan Allah. In an ce amma, yar uwar mahaifi ita ce amma, amma in an ce khala, yar uwar mahaifiya ita ce khala. To wannan amma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai da Safiya sai ta ji ana cewa ya ke Safiya, kada ki wahalar da kanki, mun riga mun fitar da shi tsarkakakke abu tsarkakewa, shine Muhammadu Nazifi, shine Muhammadu Tahir, shine Muhammadu Tayyib. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama a tsarkake yake. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama daga nan ita sai da Safiya ta ce ta shigo cikin ɗakin da aka haifi manzon Allah cikin dare, amma ba a kunna fitila ba, amma ɗakin tarau garau haske, saboda ai Muhammadu Nur ne shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama haske ne daga Allah. Shi za kullum muke maimaitawa, waɗanda ba su da malamai, ba su da jagorori, sun hallaka. Cewar Annabi sallallahu alaihi wasallama haske ne, ai Allah ne ya ce qad ja'akum min Allahi nurun, haƙiƙa wani gagarumin haske ya zo muku, manzo Allah kenan. Idan ma ka fassara a tafsiri kace ai Alqur'ani ake nufi shine hasken, to kuma ta yaya Allah zai ce wa kitabun mubin? Muhammadun Nur, manzon Allah kenan, shine haske. Wanda suke so su kore wannan magana jahilai ne, ba su da rusuki a cikin Alqur'ani, ballantana sanin ma'anarsa. Manzon Allah haske ne, asalin haske Allah. Allahu nuru samawati wal ardi, mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, al misbahu fi zujaja, الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور. سألت يا الله لنوره من يشاء. من ذا الله صلى الله عليه وسلم hasken Allah ne. Kai da tafiya ta tafiya, ko baka maulidi, ala gaba ta malam, ko baka ra'ayin masu maulidi, cikin sahabban manzan Allah akwai wanda kowanne yana da kirari, musamman al-khulafa'ul arba'a ɗin nan. Da an ce Ibn al-Khattab, man idza ra'ahu shaytanu salika fajjan salaka fajjan ghayra fajjihi, sai na Umar zaka tafi, sai na Abubakar sahibu Rasulullah saniya fil gari, sai na Abubakar kenan. Daga nan wanda za kawo na uku shine Zannuraini. Zannuraini ko ka ce Zunnuraini, tunda yana daga cikin asma'ul khamsa, turfa'u bil wawi wa tukfadu bil ya'i wa tunsabu bil alif. Ja'a abuka, ra'aitu abaka, zahabtu ila abika. To Zunnuraini, wane ne Zunnuraini ne? Sai na Usmanu. To wanne ne nuru ɗaya ɗin, wanne ne nuru biyu? Domin nurai na ai tasniyaci ne na nuru, biyintawa ce na haske. Me nurun farko, me nurun biyu? Sai da Ruqayya da sai da Ummu Kulsum, ƴaƴan manzan Allah.
Wanda sai na Usman ya aure su. Su ƴaƴan manzan Allah ma haske ne, to ya mahaifinsu?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina hankalin mai tafi? Ƴaƴan manzan Allah sunansu hassasa ce zunnurai ne, saboda ya aure ɗaya ta yi wafati, manzan Allah ya ƙara masa wata, sai na Usmanu. To manzan Allah sallallahu alaihi wasallama haske ne. Kuma mana isar da saƙo cewa irin waɗannan wanda an tambaye shi ce shi baya kowace ɗariƙa. To aikin maulidi aikin yan ɗariƙa ne, aikin sufaye ne. Ka bar musu kayan su, ka je ka kama harkokin gaban ka kawai. Yawa yanzu karatun da muke na jawara, Allahumma salli wa sallim ala nurul akwan al mutakawwinati, nurul akwan, man alladhi yusamma bi nurul akwan? Muhammadu Rasulullah. Fa awwalu khalqillahi nuru Muhammadin, inji Shehu Ibrahim. Ko ba sa so sai mun faɗa.
Kwarai kuwa.
In ba ka ba, ka bar mana kayan mu. Maulidi ba naka ba ne, namu ne, ba da alfahari ba, amma na duk musulmi ne. Shi yake fa awwalu khalqillahi nuru Muhammadin wa halal aslabil ladina qad salamu. Farkon halittar Allah hasken manzan Allah.
Sallallahu alaihi.
Wannan haske dinga sauka cikin tsatsannin waɗanda sun sallama wa Allah. A cikin magabatan manzan Allah kowannensu ya sallama wa Allah. Allah ya zaɓa wa manzan Allah komai. Qad tira min kullil awalimi asluhu kama tira wa tiran lidaka fi'alu. To haka sai da Safiya tace haske ne yake walƙawa a cikin ɗakin sai da Amina. Manzo Allah ya sha nuna mahaifiyarsa sai da Amina, amintacciyar Allah. Annabi ya yi isti'imali da maman dama na tun daga mahaifiyarsa, tun daga Sayyida Suwaiba Asulamiya, tun daga Sayyida Baraka, tun daga Atika wannan guda uku izuwa Halimatu Sadiya. Duk manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ainihin istimali ne da maganar ainihin dama. Shi yasa hadisi wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaita bayan manzo Allah, Allah ya bashi annabta, a cikin abubuwan da aka rawaita cikin akhlaqu Rasulullah, sai da Aisha take cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yujibu tayammunu fi tanqulihi wa tarajjulihi wa tuhurihi wa fi sha'nihi kullihi. Annabi sallallahu alaihi wasallama dama ce take kayatar da shi cikin sa takalmi dama, cikin komai na manzo Allah dama, in banda qada'ul hawa'ij. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sha nono na dama da kowace macen da ta sha da shi. Akwai wato mahaifa na raba, umma raba ake kiransu, ummahatur raba. Sai da Halimatu Sadiya ita ce mashahuriya, wadda sunanta daga ji ka san Allah ya zaɓi sunan, domin Halima sunanta mai haƙuri kenan, saboda Allah ya tanaje ta za ta shayar da ahalamun nasi. Shehu yana cewa wa ahalamu khalqin lahi adalu khalqihi minan nas ashabal minan nas ashju wa yakhdimu lil ahlina yakhsifu na'lahu wa yaqta'u lahaman wa huwa lil thawbi yaqta'u ashaddu haya'an wa huwa yati liman da'a wa yaghrabu lil maula illa al yarju. Ba sa shiru. Mu kuma matsalar mu ba a mana surutu a gurin Annabi. Wallahi mu ba a yi mana surutu, sai dai ku yaƙuri da ni ko ku daina gayyato ni. Hatta gaskiya ce kawai, kuka bani na huta a gida ma da mun mara ma nake yau, kuma ga mashi annai sun zo ma, ya kamata in ci birki. Wa halamu khalqin lahi, saboda sai da Halimatu Sadiya ta shayar da halamu khalqin lah, mafi haƙuri a cikin halittar Allah, wanda zai je Da'ifa a tattaro masa waɗanda suke gauga'u na wannan zamani, sai abin da za su mala'ika ya sauka su nemi izinin a kife su da duwatsu. Manzo Allah ya ce Allahumma hadi qaumi. Kaji shugaban Larabawan duniya da lahira, manzan Allah kenan. Annabi ba ce Allahumma hadihim ba. In ya ce Allahumma hadihim, Allah ya ji, sai ya shirye su. Amma saboda bil mu'minina ra'ufur rahim ɗin nan, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Saboda shi ra'ufun ne kuma rahimun ne, ta ke cewa Allahumma hadi qaumi, sai ya idafar waɗanda suka yi wancan su'ul adabi cewa nasa ne. Yanzu ba ma sa san a tayar da magana. To a halin karkin lahi kenan manzan Allah. Sannan yana daga cikin abin da muke dajiya da shi, saboda ba al'ada ta tsawaita lokacin da ga malamai ga gayyace gayyace a gaban su ba. Kyautan nan ta Annabi mu kwaikwaya dan Allah.
Duk mutumin da ya mallaki abin da zai taimaki halitta, ya taimaki halitta da abin da halitta take da buƙata. Ciyarwa tana daga babban abu a cikin lamarin addinin Musulunci. Shi yasa kaffarori ma, idan mutum ya karya azumi a Ramadana, a cikin kaffarori sai a ji akwai ciyarwa. Idan mutum ya yi rantsuwa, ya yi kai a cikin rantsuwarsa, sai a ji akwai ciyarwa. Idan mutum ya yi rantsuwar zihari, sai a ji akwai magana ciyarwa. Idan mutum ya yi qatalun nafs, sai ka ji akwai magana ciyarwa. Saboda haka ciyarwar nan, masu akwai su dage wajen ciyarwa. Shi yasa Maulana Shehu Tijjani Abul Abbas, Allah ƙara ya dagare shi, da an ce wane yana nafila da dare ka kaza, sai ya ce yayi ƙoƙari, amma mata ma suka yi. Wane yayi kaza ne ba da ya ce yayi ƙoƙari, amma abin da zaka burge Shehu Tijjani Abul Abbas a ji kana ciyarwa. Allah ya ba mu damar da tukwanen ciyar da al'umma ba za su sauka a gidanmu ba, alfarman manzo Allah. Ko musamman batigiya ne, musamman dan failan Maulana Shehu Ibrahim, wanda alhairi kawai mai gada. Dan kaji ana faiba, shagaltuwa da Allah, shagaltuwa da manzon Allah, shagaltuwa da Alqur'ani, makarim akhlaq na Rasulullahi, sai ke kira faiba. Ba mata bargara ba, yawa ba ta bargara ba, kar makalla ba ma yi abin magana. Kar ka ɗauko faira faira kai ta tabargada kana sabo, kai tsammanin ita ce faira. Ƙarya ne wannan abun, bun yadda ba. Mu a zawiya ko su ma muka ka tunturo dubu zunzun da waye, sai mu ce kai ɗaya, a ina ka samo wannan ne? Ya aka yi a Kano fa kake? Tamassaku bi zahirin shari'a ma'arfa na shu'unuhum badi'a. Yawa da wanka da wanki da tsafta da sana'a da karatu da ilimi da komai na abin da yake zai ba da ƙaye a cikin lamarin addini, shi ake kira faiba, ba ka tobara ba. Saboda haka Allah ya saka Maulana Shehu Ibrahim da alhairi. Allah ya saka sauran shanunmu da suka ɗabbaka mana wannan babban makaranta ta tattaunawa a lamarin manzo Allah. Wallahi da wasu mu ne suka samu wannan makaranta, hasada suke mana saboda makarantar ta karɓu, makarantar ta karɓu, makarantar maulidi ta karɓu. Iyakaci dai kamar da muka faɗa, to mu dinga kuma yaba kyauta tukuici ne abin da yake shine maulidi. Allah maimaita mana. Ita sayyida da take ta nacin gayyatar mu, mun tabbata ƙaunar alhairi ce ta sa take ta gayyatar mu. Allah ya saka mata da alhairi. Kuma an yi haihuwa, an yi suna a yau, an tura mun ma hoton jaririn mu ne masa fata Allah ya masa albarka, Allah ya mana albarka gaba ɗaya, Allah ya tsare mu daga sharrin zamani na yanzu da wanda zai zo. Allah ya tsare mu. Duk gwagwarmaya Allah ya bar mu na manzan Allah. Duk gwagwarmaya Allah ya bar mu masu ƙaunar sahabban manzan Allah. Duk gwagwarmaya Allah ya bar mu daga cikin masu ƙaunar sharifai jinin manzan Allah. Duk gwagwarmaya Allah ya bar mu daga cikin masu ganin girman malaman addini, shehannan addini. Allah ya raba mu da fitina. Almajirin Shehu Ibrahim a duk inda yake bai gaji fitina ba. In ka koma wali ko auren Allah za ka gane haka. Ba fitina ce ta kafa mu ba. Masarrantar farko ma sun taɓa mu su gama lafiya ba, ballantana na yanzu. Takalaba a'da'un alaihi li hubbikum fashattit lahum shamlan li jama'a shamluhu. Na farkon tambayi gwagwarmayar na farko sun taɓa mu su gama lafiya ba. Saboda haka duk wanda ya keto cikin mutuncin mu ba ta ba as, to kaman bera ne da ya sha guban nan, sunansa matacce. To saboda haka mu mutanen Shehu Ibrahim ba a same mu da tada fitina ba, ko da hayaniya ko da zagi, amma wallahi mu ne masu nasara. Kuma magana gaskiya ce, muna ganin nasarori. Allah ya ƙara ba mu nasarori. Ba sai na Rasulullahi wanda yake kusa da ni a Sheikh Abdullah, Allah ya jaddada shi Mahmudu Salga rahama, da shi malam, wato malam Salga din gaba ɗaya, da duk wannan family da almajiransu da dukkanin waɗanda suka tsosani wannan haske. Hakika gidan Salgawa babu abin da za mu ce wa gidan Salgawa, domin tun kafin a daren akwai kwalli, tun kafin yan fitinar addini su ta da'awar sunna sunna ta buge sho, malam Salga shi ya jaddada sunnar manzan Allah. Har ma yanzu Tijjanawa sun ma saki koyarwar ta malam Salga, irin ukun nan, bakwan nan, 40 ɗin nan, jiga duk an yi shiru ma. Mu kuma tun da muka akwai littafi na Shehu Tijjani, Tuhfatul Atba'i hirar da manzumatu ulin nizai. Tun da Allah haɗa mu da littafin da nake cewa Abul Bashir sahibut tafsiri ina kada qulta aqwalan min at-tanbih in sha'a rabbi la sa'an ubzir ko shekara da shekaru. Saboda haka waɗannan abubuwa ba fitinanin zamani ne sai karin wannan ba. Mazajen farko, musamman gidan Salgawa, tafiya ce wadda in an yi ta za a zauna lafiya. Saboda haka Allah ya ƙara mana albarka, albarkar su, alfarma manzo Allah.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.